Oga Zanu. Wane, ina wuni? Allah shi kare ka.
An ga turawa.
Na gero, amma kamar ranka ɓace yake, ko dai kana cikin kwalba ne haka?
A ba wai zancen kwalba bane ko wani abu, dole na raina ya ɓaci. Ina cikin gida, ina saman media, nake ganin wasu sakarkarun 'yan arewan mu daƙiƙai takwalai waɗanda ba su kusan abu da suke yi. Kai yanzu matsayin ka na ɗan arewa, matsayin ka na ɗan arewa, ana cikin wanga ibtila'in da ake cikin, wanga bala'in da ake cikin, rashin harkar matsalan tsaro da ake ciki. Me ruwanka na zancen wai kaza ka cikin shi? Idan ma baka kawo kai yanzu, idan baka tofa albarkacin bakin ka ba na a samu sauƙin wanga matsalar tsaro, mina na zaka cewa? Yanzu talakan Najeriya ka waɗannan abin da yake so yanzu, halin da ake ciki irin tsaro.
Babu kamar A cikin
Babu shi. Tsaro ya ka buƙata ga rayuwa ce.
Da APC da PDP da wata ADC can da wata APGA can da wani ne, gaba ɗaya in suna da hankali su tsaji zancen siyasa yanzu.
Aje shi.
Ko zancen nuna wani kabilanci, ko zancen nuna wani ra'ayi, ni kaza nake, ni APC nake, ni ko PDP nake, kaza kaza, wannan duk shirme ne.
Su kasuwanci suka ɗauki abu.
Su aje shi suna ajewa. Yau talakan Najeriya, ko in ce arewacin Najeriya, mu yanzu ba abin da muke buƙata bayan zaman lafiya.
Shi
Ne na zaka ba talaka wanda, amma ka ji sakarkar mutane waye suna ta sama media wai faɗa suke, wanga ga wanga dan siyasa, wanga nan wane, wanga nan wanga siyasa ke, wannan jam'iyya muke, wannan na kariya wannan, wannan na kariya wannan.
Ga bala'i na tunkar.
Da ɗan APC da ɗan ADC da ɗan PDP da ɗan a haɗa kai waje ɗaya, a aje zancen siyasa, ba ita ake yi ba, a aje wannan magana yanzu, a zo a gani a neman ma ƙasa yanci, a neman ma talaka mahita.
Shi ne kawai.
Shi kawai ne. Sannan matsalar mu da kake gani, ɗan social media ɗinmu muna da laifi.
Wallahi akwai.
Muna da
Musamman ma manyan manyan fofurun.
Da mu mawaƙa da mu ɗan social media ɗin, ka gane ko, muna da namu da shi.
Kwarai wallahi.
Bai kamata ba a ce muna faɗi ana ji, duniya na ji, ga abubuwa na faruwa waɗanda ya kamata a ce mun yi magana akan su, saboda idan ba a ji ta wani ba a ji ta wani. Sai kawai mu je mu yi kwance, mu yi iyaka dai, mu yi abu, a yi aza abu kaza, a yi kaza, a yi kaza, mu kawai dai mu samu.
Su ma za a gansu masu na 'yan siyasa ma.
Kaga ana nan ta siyasa, ana cikin nan siyasa, siyasa.
Cikin wanga bala'i da ake
Ya kamata mu waƙa mu adalci.
Wani magana titi ne kai titi.
Mu waƙa mu adalci jama'a. Wannan abun da ake yi wallahi bai ba, kuma mu ne ke kashe kanmu da kanmu. Ka gane ko? Mu ne kashe kanmu. To shi abun da ya bata min rai, ba abun da muke so yanzu da mu, ka gane ko, mawaƙan mu, yan social media ɗin mu, yan siyasar mu, yan mene, mu aje zancen adawa siyasa, mu aje zancen ɓangare. Kawai abu da siyasa, abu da ka ɗumi likita matsayin ni ban mai da ita kamar ban mai da ban bambanta ta ba da corrupt site.
Ba
Kana ba sa ina Real Madrid, kana kaza, ina kaza ba. To in lokaci yayi sai ka zaɓi wanda kake so, ba ana maka Ra'ayi ne.
Ra'ayi.
Amma dai matsalan tsaron da ake da ɗan APC da ɗan APGA ɗan mai mu taru mu haɗa kai waje ɗaya Mu nemo mu ƙasa.
Aka ce matsala ta sa dawo a zawo shi ne kawai. Musamman mu 'yan arewacin nan.
In wani baki ne bai kai, hannu ne bai kai inda manya. Muna da fokuloli waɗanda hannunsu na kai kuma suna faɗi a ji.
To me yasa?
To Allah ya kaddara an ka samu munafikan Allah cike da ƙiƙai waɗanda ba su gane abin da duniya take ciki.
To dama na sai yanzu da mun fito gida za ku ga kamar kila ku ce ko madan ta ɓata min rai ko kuma me.
Na ta haka.
A'a, ba ta ɓata min rai ba. Dan ta buga min shayi ma na sha na hito. Normal nake, ba abin da ke ɓata min rai, ina saman media kawai nake ganin wannan abu. Wai wasu ke tattalin kare wasu, wannan na tattalin kare nashi, wannan na tattalin kare nashi, kuma wane da wannan da kake tattalin, kai kana tattalin kare wannan, kana tattalin kare wannan, amma ba ka son haɗuwa. Ka taɓa ganin an haɗu tsakanin wannan jam'iyya da wannan jam'iyya a ce a haɗu saboda a neman matalakawa yanci? Abun da yake so, abin da a matsalar mu, wangana tun da yana APC, kai kana PDP, abin da kake so mulkin da yake yi ya samu matsala. In ka so haka a mata a kashe kowa ciki saboda a zo a ce mashi mulkin shi bai na ba. Shi kuma wannan idan yana APC, wannan na PDP, tun da yana rubin mulki so yake mulkin shi a samu matsala, a ce a karkashe kowa saboda a ce shi mulkin shi bai na kwai ba. Ya za a yi a samu haɗin kai? Ya za a yi a zamo a samu maslaha akan wannan abu? Ni ban son ka ci gaba, wannan bai son, kai ba ka son in ci gaba, ba ka son in ci gaba da mulki na, ban son in ci gaba, ka ci gaba da mulkin ka. Ko ta nan ba ina iso ma abin da zan iso ma ba a lalata ma mulki.
Sosai.
Eh, kai ta nan ba kana iso ma abin da ka iso ma ba a lalata mulki. To so na muka sa cikin kanki.
Talaka.
Talaka ne shi.
Abin da aka je aka dawo talaka kai ne.
Adalci ne?
Babu adalci.
Eh, kuma ya kamata.
In aka zo yin gehen zaɓe, talaka ne. Idan aka zo gehen wahala, talaka ne.
Kun gane?
Komai ya ƙare a talaka.
Kun gane?
Karewa ke akan
Kun gane? Wallahi ba abun da a maslaha yanzu ga talakawan Najeriya.
Ne.
Ka gane ko? Matasan mu Su tashi tsaye kawai da roƙon Allah.
Tashi Kawai.
Malumman mu su ci gaba da roƙon Allah.
Allah.
Dan Allah, irin adawa nan da ake sawa ta siyasa, malumman mu, don Allah a aje ta. A aje ta. Ita siyasa daban, hulɗa daban.
Mu matasa muna a jigon rayuwa ta yanzu. Muna za mu ɗauka mu kai mataki.
Mai da Mu muna da laifi.
Ƙwarai Allah.
A gane, muna da laifi.
Ya muna laifi.
Ya kamata, bai kamata a ce ka faɗi laifin wani ba, ka mu faɗi naka, fara faɗi naka tukuna. To muna da laifi, ba mu ɗabe kanmu ba, saboda ni muna da social media wadda muka faɗi a jiya, kuma muna da bakin da muke faɗi mu kai saƙo. To ya kamata mu san aikin da muke Ya kamata mu san aikin da muke, a ban wasa da kwakwalwar mu.
Shi ne kawai.